To sai in dawo abubuwan yau da gobe. Farko abin da nake jan hankalinmu, yin amfani da hannun dama. Wannan sunna ce ta Annabi alaihi salam. Duk abu mai muhimmanci Annabi alaihi da hannun dama yake. Duk wani abu wanda yake na kau da ƙazanta, to da hannun hagu ake yi. Saboda haka hagu Iblis ne yake amfani da ita, dama Annabi ne alaihi salam yake amfani da ita. Saboda haka idan za a ci abinci, to da hannun dama ya kamata a ci. In za a sha, ko da kwalaba ta ruwa ko ta lemu ko kofin shayi, to a riƙe shi da hannun dama. Ita ce sunnar Annabi alaihi salam. Akwai ran da wani ya zo a gaban Annabi alaihi zai ci da hannun hagu, ya ce ci da dama, sai ce ba zan iya ba. Sai Annabi alaihi ce lasta ɗata, to kada Allah ya baka iko. Daga nan kawai sai hannun daman ya zama kambale, sai kambale. To ya gamu da addu'ar Annabi alaihi. To mutanen yanzu kuwa, musamman matasa, an samu sakaci, iyaye ba sa ɗora su akan wannan. Da ba wai iyaye ba ma kurin, ko karuwai ba sa yarda da amfani da hagu. Akwai wani profesa tare muke koyarwa da shi a jami'a, yana gaya min wata rana ya je sayan abinci wajen wata mai abinci, irin mata ne marasa aure, ana ta zuwa sayan abinci, yana zuwa sai miƙa mata kuɗin da hannun hagu, ta taka masa tsawa, kana ɗan musulmi za ka yi amfani da hagu? Ya ce yanzu ban manta wannan abun ba. Da al'umma kanka take, uwa za ta bar ɗanta yi amfani da hagu, amma yanzu duk an bari. Yanzu rubutu ma mafi yawa da hannun hagu ya yi yawa, wanda da ku sai ɗaiɗaiku ake sami rubutu da hannun hagu. Allah ya ji kan mahaifiyarmu, duk yaranmu lokacin hadare ba wanda ta bari yana rubutu da hagu. Duk wanda ga da hagu yake sai ta canja shi, sai ya da yana da amfani da hannun dama. Ta ce ba zan baku ku dinga ko da rubutu da hannun hagu ba. To wannan ake sunna ce ta Annabi alaihi salam. In kai amfani da dama wajen cin abinci ko sha ko bawa wani abu mai muhimmanci, za ka miƙa da dama za ka miƙa. Idan za ka karɓa, ya zama da dama za ka karɓa. In za ka fara sa takalmi, ya zama ƙafar dama za ka fara sawa. In za ka sa wando, ya zama ƙafar dama kake fara sawa. In za ka sa riga, hannun dama za ka fara sawa. An ko tuɓewa ce, to da hagu za ka tuɓa takalmi, na hagu ake fara tuɓewa. Tuɓa wando, ƙafar hagu ake fara tuɓewa. Tuɓa riga, hannun hagu ake fara tuɓewa. In za ka zuba abu a aljihunka, wanda za ka zuba ɗin masu yawanci a dama za ka zuba. Idan kuma za ka cire, to na hagu ake fara cirewa. Duk abin da yake da muhimmanci da dama ake, shine koyi da Annabi alaihi. Duk ran da kake wannan, ka ƙudire a ranka saboda Annabi alaihi salamu haka yake yi kake yi, to take za ka sami yardar Allah subhanahu wataala. Take Allah zai soka subhanahu wataala, zai sa duk halittarsa ta soka, sannan kuma ya kankare maka zunubin ka komun yawansa. Saboda haka mu kiyaye wajen yin amfani da hannun daman nan. To mutanen yanzu suna da wani taurin kai, idan aka ce mutum ya amfani da dama sai ce shi ba ruwansa, kowanne zai yi. Sai na ce duk wanda ka ce masa ya amfani da dama ya ce a'a shi ba ruwansa, hagu da dama duk ɗaya ne, to ka ce masa ya yadda. In ya yadda ku yi addu'a kai da shi, in kiyama ta tashi Allah ba shi takardarsa hannun hagu. Zai ce maka bai yadda ba. In bai bi wannan Annabi mu alaihi salam ya tana maka ba inda zai samu ya tsira wancan lokacin. Sannan wannan abin da mutane suke rainawa, Annabi alaihi salam abu su ƙi, sai su ɗauka abu ne mai sauƙi. Ba shi da sauƙi. Idan kiyama ta tashi, mutane suka taho wurin tafkin ma'aiki sallama, mala'iku sun kewaye shi kamar mobile da kulake, sun san kowa duka yadda ake korar zubtaccen raƙumi haka za a yi. Annabi alaihi zai gani, annabin rahama ne, ya ce ya haka, ai jama'a ta ce. Sai ce karɓar da luba a daka a banka sun canja wanda ka dora su kai ba shi suke kai ba. Sai ce fasukan fasukan fasukan, kan ƙara ganin su a kusa. Shikenan ta ɓaci. Wannan ranar wanda duk ka sani ya je filin alƙiyama, wallahi sai in annabi ne ya bashi shaida sannan Allah zai yadda kowa ya shi. Domin in kiyama ta tashi, hatta annaba alaihi salatu wassalamu sai sun nuna gazawarsu a wannan ranar. Shi kaɗai ne ba zai nuna gaza ba, zai ceci kowa.
To a waye gari mutum ya bar sunnarsa kuma ya zo an masa irin wannan, ya cutu, ya asara. In mutum ya asara a duniya, in dai Allah ne yana mai masa da abin da ya fi shi. Amma in yi asara a lahira, ya gama asara, ba za a mai masa da abin da ya fi shi ba. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Saboda haka cin abinci da hannun dama, sha da hannun dama. Sannan kuma in aka zo sa hannu a cikin abincin, sunna ce a bismillah kafin a fara ci. Sannan kuma mutum ya ci iya gabansa, kai dinga yawo yana taɓa can, yana kama can, yana taɓa can. An fi so ya ci iya gabansa. Sannan in abin mai ƙwaya-ƙwaya ne, kamar tsokar nama, kamar ɗan wake, to kai dinga haɗa biyu ko uku, sai dai dinga ɗaukan ɗaya. In ko yana jin yunwa fiye da sauran, a shari'a sai ya gaya musu cewa ni na fi ku jin yunwa, zan dinga haɗa hurhuɗu. In suka ce masa shikenan, sai ya ci gaba da yi, an gama. To wannan ita ma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan daga cikin abin da yake sunna ta.